ولي الأمر بالمعروف. سادسا، الابتعاد عن مواطن الفتن. سابعا، الإكثار من العبادة والدعاء. سابعا، الإكثار من العبادة والدعاء. ثامنا، الصبر عند المصائب. أيها الإخوة الأفاضل، اتقوا ربكم واحفظوا دينكم واحفظوا ألسنتكم واحفظوا دماء المسلمين وأعراضهم وأموالهم، واحفظوا دماء المسلمين وأعراضهم وأموالهم، وتمسكوا بالكتاب والسنة، واسألوا الله العلم والعمل به، وتثبتوا من الأخبار، وأكثروا من الدعاء، وافعلوا الخيرات، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. بارك الله لي ولكم في هدي كتابه الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa, hudubar mu a wannan mako a wannan masallaci namu mai albarka tare da yan uwa masu albarka. Wannan huɗuba tana kiran yan uwana a cikin imani, tana kiran yan uwana a cikin musulunci. Wannan huɗuba ta fara da yin wasiya a gare ni da kuma wasiya a gare ku. Wannan wasiya ba da komai wannan huɗuba take wasiya ba sai da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin jin tsoron Allah shine yake gyara komai. In an samu jin tsoron Allah, al'umma za ta zauna lafiya. Shi yasa Allah ya ce: "Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allaha balighu amrihi, qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra." Allah ya ce in kana cikin damuwa, kana neman mafita, ko kana neman wani alkhairi ka samu mafita a cikin sa, abin da zai sa Allah ya baka mafita shine jin tsoron Allah. Shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kuma in ya ji tsoron Allah nan, Allah zai azurta shi ta inda bai taba tunani ba, ta inda bai taba tsammani ba. Shi yasa in kana cikin kunci, kana neman sauƙi, to ka ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. In kana cikin rikici, kana so ka gane daidai da ba daidai ba, abin da zai taimaka ma shine jin tsoron Allah. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum, wallahu dhul fadlil azim. Jin tsoron Allah yakan sa albarka daga sama da ƙasa ta sauka, kamar yadda Allah ya faɗa cikin littafinsa: "Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Da mutanen gari za su yi imani, su ji tsoron Allah, to lallai da Allah ya buɗe musu albarkun sama da ƙasa. Kai in kana neman Allah ya so ka, Allah ya kaunace ka, Allah ya mai da kai nasa, to lalle ka samu imani da jin tsoron Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ya ƴan uwa, abota kanta da kake gani da za a gidan duniya, in ba a yi ta akan tsoron Allah ba ta da amfani. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Wanda suka rayu akan tsoron Allah su ne kadai ya zanto cewa Allah zai yarda cewa abokan juna ne su. Da za a ma tambaya a ce menene tsoron Allah, kawai kalma ɗaya zaka faɗa: abin da Allah ya ce ayi ayi, abin da Allah ya ce a bari, shine jin tsoron Allah. Ma'ana kowa ya auna a cikin mu, shin duk abin da Allah ya ce ka yi kana yi? Abinda Allah ya ce ka bari kana bari? To in kai kana da tsoron Allah. Amma Allah ya ce ayi ba kai ba, Allah ya ce a bari baka bari ba, amma ka je kana cewa wane yana aikata kaza, wane yana aikata kaza, ashe kai ma mai laifi ne. To ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda mahimmancin jin tsoron Allah. Duk duniya ba taɓa ganin mai jin tsoron Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba taɓa gani ba. Amma Allah ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu taqillah", ya kai wannan annabi mai girma, ka ji tsoron Allah. Shi yasa za mu ga wasiyar nan da tsoron Allah da Allah yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Allah yau mutanen farko, yau mutanen ƙarshe. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce wallahi haƙiƙa mun yi wasiya ga mutanen da suka zo na farko wanda muka ba su littafi, muka ce ku ji tsoron Allah, kuma mun ga muku ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Wannan yana daga cikin wasiyar da yake kowa da kowa, ya ce ma ittaqillaha haythu ma kunt, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan? Kar ka ɗauka in ka ɓuya ka je kai ba daidai ba, Allah ba zai sani ba. Ba inda zaka je kai laifi face sai Allah ya san kai wannan laifin. Ba inda zaka je kai da'a face sai Allah ya san kai wannan da'ar. Shi yasa wani ya ce wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Duk wani hali da mutum yake da shi, ko yana tunanin mutane ba za su gane ba, to lalle mutane na iya gane wannan halin naka. Shi yasa Luqmanul Hakim ya koya wa ɗansa cewa ya ji tsoron Allah a duk inda yake. Yace innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ard ya'ti biha Allah. Duk abin da zaka aikata, shiga cikin dutse ka rufe, nitse a cikin ƙasa ka yi, ɓuya a sama ka yi, wannan aikin Allah zai zo da shi ranar alkiyama. Shi yasa dan wuta in bai ji tsoron Allah ba, aka ba shi littafinsa a hannunsa, zai ce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne da babban laifi da ƙanana ya ƙididdige, ya tare mun, ya ajiye mun. Anan Allah zai ce wa wajadu ma amilu hadira, kowa zai samu abin da ya aikata a halarci a ranar alkiyama. Wala yadhlimu rabbuka ahada, da dai Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Wannan ya zama tilas a gare ni, ya zama tilas a gare ku, ya zama cewa muna rayuwa ne akan jin tsoron Allah. Allah ya ce kayi, kayi. Allah ya ce ka bari, ka bari. In an samu saɓani ka kauce hanya, to abin da ake nema da gare ka shine ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Ya ƴan uwa, lalle mu sani babban abin da ɗan adam musulmi yake buƙata a cikin wannan rayuwar shine ya san hanyoyin da zai fi kuɓuta daga fitintunun zamani. Muna da fitintunu kala-kala, domin ita fitina in ta tinkaro mutane ba a gane ta, wanda suke iya gane su ne kawai malamai. Amma in ta juya kowa zai gane fitina ce. Bari ma misali da abu ɗaya. Lokacin da aka zo za a yi zanga-zanga, malamai suka dinga cewa kada a yi, kada a yi. Su kuma talakawa da matasa suna ganin in sun yi zanga-zangar a nan mafitar su take. Amma da ƙarshe suka yi biris da maganar malamai, suka je suka yi wannan zanga-zanga. Amma da ƙarshe me ya biyo baya? Mutane sun yi asara ta dukiya, an yi asara ta rai, an kama waɗansu an ɓoye su a cikin prison ko da akan zalunci ne. Har yanzu matsalar da ake ciki tana nan, domin wannan ba zai taɓa, wannan fitina ce. Da haka fitina, malamai ke gane fitina. Don haka Allah maɗaukin sarki yake cewa mu tsoron fitina, musamman irin fitinar da ba wai wanda ya laifi kaɗai za ta shafa ba, har wanda bai ba za ta shafe shi. Yanzu fitinar zanga-zanga ta faru, kowa ya ji a jikinsa. Wani an kama ɗan uwansa, wani an kashe ɗan uwansa, wani an ƙona mai wajensa, kai wani gurin ma na jama'a ne, na gwamnati ne aka je aka lalata, wanda ni zan mora, kai zaka mora, ko ɗana zai mora, ɗanka zai mora. Ya ƴan uwa, fitina da kake ganin ta a rayuwa tana da yawa. Sai ɗan adam ya ringa neman Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare shi daga fitintunu, domin a cikin fitinan nan akwai fitinar shubha. Zaka samu mutanen da suke zuwa suna sa mutane shubha game da addini. Kaga mutum ya zo ya ringa sanya shubha akan kar a yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fitina ce ta shafi addini. Wani ya zo da fitina ta cewa wani Allah ne, wani kaza ne. Wannan fitina ce da ta shafi addini. A zo a ringa sha ma shubuhat a cikin harkoki na addini. Ya ƴan uwa, akwai fitinar sha'awa. Fitinar sha'awa takan kai mutum ya je ya yi zina, wani namiji ya nemi na namiji, wani mace ta nemi mace, wani ya je ya nemi dabba. Iya daga cikin fitinar sha'awa shine neman kuɗin haramun da ɗan adam na iya sawa ya nema, ya zo ya gwangwaje ya ji daɗi, amma kuɗin na haramun. Yana daga cikin fitinar sha'awa har ka shaye-shaye. Kaga mutum da ba abin da yake sha sai giya, sai ƙwaya, sai ganye, cutar da kansa yake, yana cutuwa a cikin addininsa, amma wannan shine fitinar take damunsa. Iya daga cikin fitina da muke fuskanta a wannan zamanin shine fitina take da alaka da addini kai tsaye. In ka kalli matasanmu, matasanmu da yawa ba abin da suka sani sai fauda, sai ta'addanci, sai rashin kunya, sai rashin mutunci. Matashi da za a gan shi a lokacin da yake shekarun samartaka yana ƙoƙarin haddace littafin Allah, yana ƙoƙarin a ce ya gama primary, ya gama secondary, ya je ya yi digiri, ya zama mutum irin yadda kowa yake zama. Matashin da ake buƙata a ga ya haddace Qur'ani, ya yi ilimin addini, mutane su dinga kwaikwayon abubuwa a tare da shi. Matashin da zai yi wa kansa ado da neman halali, ko ta hanyar aikin ƙarfi, ko ta hanyar sana'a, ko ta hanyar aikin gwamnati. A'a, waɗannan matasa sun zo sun cutar da rayuwarsu ta hanyar yin abin da ba zai amfane su ba. Shi yasa za a ga wannan shekarar sa 40, Wannan shekararsa 40, amma wannan ɗan shekara 40 ɗin ya haddace Alƙur'ani, ya san ma'anarsa, ya yi ilimin addini, ya iya Larabci, ya yi digirin boko, ya iya Turanci, ya samu aiki, yana sana'a, yana da mata, yana da 'ya'ya, amma a cikin shekara 40. Kuma da idan za ga ɗan shekara 40 bai yi primary ba, bai yi secondary ba, bai yi digiri ba, bai haddace Qur'ani ba, bai karatun addini ba, sannan bai da sana'a, kuma bai da mata, dan in ya je nema ba za a bashi ba. Me ya jawo? Saboda shi ya tozartar da shekara 40 ɗinsa, shi kuma wannan ya yi amfani da shekara 40 ɗinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce: "Ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag." Ni'ima guda biyu da yawa daga cikin mutane suna asarar su, shine lokaci da lafiya, ko dama da lafiya. Sai Allah ya baka lokaci, ka ki amfani da wannan lokacin, wanda wannan lokacin fa duk tambayoyin da za a ma a lahira akan su ne. Hadisin Abu Barzat al-Aslami, hadisin Tirmidhi, wanda malamai suka ce hadisi na hasan. Wannan hadisin ya ce: "Lan tazula qadama 'abdin 'inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsin." Diga-digan dan adam ba zai gushe ba ya tsallake saradi ya je ya shiga aljanna, wallahi sai ka iya amsa tambaya guda biyar a gaban Allah. An umrihi fima afnahu, rayuwarka da Allah ya baka shekara 30, 40, 50, ina ka kaita? Me kai a cikin ta? Wa an shababihi fima ablahu, samartakarka daga lokacin da kai shekara 16, 17, 18 har lokacin da za ka yi shekara 40 zuwa 50, wannan range na wannan shekarun, to me kai a ciki? Tambaya ta uku, ta huɗu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Duk dukiyar da ka san ka kashe daga ran da ka balaga har ranar da ka mutu, sai Allah ya titse ka ya tambaye ka ina ka je ka samo ta, kuma a ina ka je kashe ta. In ka samo ta haram, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka taimaki marayu, wallahi Allah ba zai baka lada ba, dan asalin dukiyar ka na haramun. In ka samo ta ta halali, ka je ka sha giya, ka nemi mata, ka sha ƙwaya, ka aikata laifi da ita, nan ma Allah ba zai baka lada ba. Sai ka samo ta ta halali, ka kashe ta a hanyar halali. Wannan shine dukiyar da ake murna da ita. Tambaya ta biyar, wa an ilmihi madha amila bi. Ilimin da Allah ya baka, mai ka aikata da shi? Wani an yi magana ilimi sai ɗauka malami ne. Duk masallacin nan ba wanda bai yadda cewa cin dukiyar haramun haramun ba ne, ba wanda bai yadda cewa yin zina haramun ba ne, ba wanda zai musun cewa saba ma iyaye haramun ba ne, ba wanda zai musa cewa wato cin zalin iyalinka, matanka da 'ya'yanka haramun, ba wanda zai yadda cewa wannan haramun ba ne. Kai 'ya'yanka ka haife su, ka sake su a titi, ba karatun Arabi, babu na boko, ba sana'a, zama fitina a cikin al'umma, kowa ya san wannan haramun ne. To kaga wannan ko ba aya ba hadisi, duk masallacin nan kowa ya san wannan haramun ne. To sai Allah ya titse ka domin ya baka ilimi, ka fahimci cewa haramun ne, amma ka je ka aikata. Sai Allah ya titse ka. Ba ana nufin sai ka ja aya ko ka ja hadisi cikin Bukhari da Muslim ko ka yi li'irabi ko ka faɗo na qawaid na ilimi sannan ka zama wanda ya sani ba. A'a, ka san abu kaza ba daidai ba ne, ka je kai, to Allah ba zai ƙyale ka ba. Ya ƴan uwa, wannan fitina tana haɗuwa da dukiyar mutane, da jinin mutane, da mutuncin mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle mu al'umma musulmi ya ce: "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum." Da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. Haramun ne ka zubar da jinin musulmi, haramun ne ka ci dukiyarsa ba da haƙƙinsa ba, haramun ne ka zubar mai da mutunci. Amma wannan shine yanzu abin da muke yi. Za a zubar da jini ba dalili, za a ci dukiyar mutane babu dalili, za a zubar da mutuncin mutane ba dalili, wanda sunan siyasa, wanda sunan addini. Za a ga mutane har ajiye 'yan social media suke. Wani yana yin abu ba daidai ba, kana yi kana cewa abu kaza ba daidai ba ne, yaran su za su fara zagin ka, su zubar da mutuncinka, su zubar da kimarka. Hadisin da yake da hatsari shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce idan ka je ka zubar da mutuncin wani, ma'ana ka zage shi ko ka mai kazafi, ka ce mazinaci, makaza makaza a gidan rediyo ko a cikin al'umma, sai aka ɗauki kuɗi aka baka, sai ka je ka ci abinci da wannan kuɗin, manzo Allah sai salama ya ce sai an baka abincin jahannama gwargwadon abincin da ka ci da wannan kuɗin. An sitira kasa ta hanyar zubar da mutuncin wani musulmi, manzo Allah ya ce sai an ma wato an baka riga, tufafi na wutar jahannama gwargwadon irin wannan tufafin da ka je ka siya ta hanyar cin mutuncin mutane. Ya ƴan uwa, akwai fitina ta ra'ayi, ta yada jita-jita, akwai fitina ta jahilci, akwai fitina ta ra'ayin riƙau, akwai fitina ta fitina.
Manzo Allah ya ce kai ku yi gaggawa wajen ayyukan alkhairi. Wata fitina za ta zo kamar duhun dare, kamar yanki na duhun dare, ba mai iya ganin ta sai wanda yake malami ne. Amma wannan fitina za ga mutum ya wayi gari a matsayin musulmi, amma kafin yamma ya zama arne. Zai yi yammaci yana matsayin musulmi, kafin safiya ya zama arne, saboda mutum ya je ya sai da addininsa da wani abu ɗan ƙanƙane na duniya wanda bai da wani amfani. Wannan hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad da littafin Imam Muslim da kuma Imam Tirmidhi. Ya yan uwa, duk wannan fitinu da na ambata, akwai hanyoyin fita daga cikin fitina ta duniya da ta lahira. Abu na farko da zai sa al'umma ta fita daga cikin duk wata irin fitina shine riko da kuma fahimta na littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama kana addini ne da maganar Allah, kana addini ne da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kana addini ba ne da wani khurafat, wasu abubuwa kawai mutum zai kirkiro ƙarya ya zo ya ce wannan addini ne. Ai dai ka san ƙarya ne. Wani ya zo ya ce wai ga wani salati ya fi alƙur'anin da aka ba manzon Allah so 6,000. Ka san wannan ƙarya ne. To kakkai addini da wannan. Ko a ce ma ga wani ya fi Allah ma, to kar ka taɓa yadda da wannan. Ko wani ya zo ya ce ma ga wata shari'a da tafi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan duka ƙarya ne. Addinu shi ilimi shine qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwih. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Duk wanda ya zo bayan wannan, za a auna duk abin da ya zo da shi na addini, ya dace da abin da Allah yake so, ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya dace da abin da sahabbai suka tafi suka bari. In ya saba musu, to wannan abin ba addini ba ne. Ko shehu wani ne ya kawo, ko wali wani ne ya kawo, ko waye ya kawo. Yanzu wanda daga cikin irin shehunan nan ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, wai duk wanda ya gan shi ko wanda ya so shi, wai zai shiga aljanna ta dawwama, amma ba ƙarya yake ba. Dan Allah bari mu warware maganarsa. Mutane nawa ne suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma za su shiga wuta? Abu Lahab bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai shiga wuta ba? Abu Talib ba zai shiga wuta ba? Duk sauran kafiran da suke garin Makka da suka yi adawa da manzon Allah ba sun gan shi ba? Ya akai za su shiga wuta? Kai kuma da ka zo kwanan nan baka fi shekara 75 ko shekara waɗansu ma waɗanda baka fi shekara 40 da wani abu da rasuwa ba, ka ce wai duk wanda ya so ka da duk wanda ya ganka wai ɗan aljanna ne. Ya kai Abu Talib ya kare manzon Allah, ya mutunta shi, ya so shi, ya ƙaunace shi, amma da zai rasu manzon Allah ya ce ga wata kalma ka faɗe ta, ni kuma zan ma hujja da ita a ranar alkiyama a saka aljanna. Ya ce a ni zan mutu ne akan addinin Abdul Muttalib. Bai yi imani ba. Wannan yasa ba za a sa shi a wuta, amma za a ɗan ringa khaffafa masa, a sauƙaƙa masa saboda abin da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya shigo rediyo ya ce ma wai ko kafiri ne kai, in kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai zaka shiga aljanna. To wannan ƙarya ne. Matakin farko shine imani. Kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai imani da shi. Kana son Allah, kai imani da shi. Kai idan kana so ka gane wanda yake son Allah, shine ka ga yana bin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai da gaske kana son Allah, za ga kana bin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kun kasance da gaske kuna son Allah, sai ya ce to ku bi manzon Allah akan addinin sa sallallahu alaihi wasallam. In ka bi wannan, to shine zaka rabauta. Shi sa malamai suke cewa wannan ayar ita ce ayar da take hukunci akan duk mai ƙarya san manzon Allah da san Allah. In dai da gaske kana san Allah, da gaske kana san manzon Allah sallama, sai ga ka bi shi. Amma manzon Allah ya koyar da salati, ka koyar da naka. Ya koyar da zikiri, ka koyar da naka. Ya koyar da sallah, ka koyar da naka. Ya koyar da addini, ka koyar da naka. Kuma ka ce kai waliyi ne. A'a, kai waliyi ne, amma waliyin shaidan. Domin in je waliyin Allah ne, to ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gabansa. Kai ba wali ba, dukkan annabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaban su. Domin annabi in za a aiko shi, za a ce akwai annabi mai girma da ya zo a ƙarshen zamani. In ya zo, za ka ajiye littafin da aka baka na Attaura, na Injila, na Zabura, ka gona daga wajen Allah suke, amma sai ka ajiye su, ka bi littafin sa na Alƙur'ani, ka mai biyayya, sannan Allah zai yarda da kai, kai wannan annabi. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. To da haka ko kana ka ce kana son manzo Allah sallallahu alaihi, ai da kana son sa, Ai wani ya ce ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badi'u ko shani'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba ma Allah, kana cewa kana son sa, ai wannan abu ne da ba zai yi ba. Da san da kake masa gaskiya ne, da sai kai mai da'a, domin cikakkiyar ƙauna ita ke sa kai wanda kake ƙauna ka mai da'a. Amma ka ki imani da shari'ar manzon Allah, ka ki imani da shi akan a matsayinsa na manzon Allah, bayan Allah ya ce fa aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ba kai ba, sai kuma ka zo ka ce wai kana son sa. Ƙarya ne, baka son sa. Da kana son sa, da kai imani da shi. Abu na biyu, al-iman wa taqwallah, mutum ya samu lafiyayyen imani da jin tsoron Allah. Abu na uku, duk lokacin da wata fitina ta zo, to abin da ake nema ar-ruju'u ila al-ulama'ir rasikhin, ku mayar da kanku gurin malamai wanda suka matabbata a cikin ilimi, su muku bayanin wannan fitinar, dan su suna da ilimi game da ita. Amma mu jahilai, jahilan matasa da wawayen matasa da kuma jahilan manya, su ne suke so su ringa hukunta al'amarin al'umma, ba malamai ba. Shi sa aka shigo da wata dabara na zagin malami da cin mutuncin malami. Da haka malami yana rayuwa ta sai ya laifi guda ɗaya, sai a ce ai dama kaza ma yake da, kuma sai a zage shi, a zage addini. Wa ya gaya ma malamai ba sa laifi? Wa ya gaya ma sahabbai ma ba sa laifi? Wanda baya laifi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne ya ce masa nabiyyun karimun ma asaqattu rabbahu, annabi ne mai girma da bai taba saba ubangijinsa ba. Amma sauran annabawa ma sukan yi kuskure. Annabi Adam ba Allah ya ce fa asa Adam rabbahu fagawa. Annabi Adam ya dan kaucewa hanyar ubangijinsa, ya zama yayi ba daidai ba ta hanyar ya je ya ci bishiya. Annabi Ibrahim da kansa yana cewa yana da laifi a gurin Allah domin ya faɗi waɗansu maganganu wanda ba haka suke ba. Ma'ana kuma ba tauri yayi ba, wai laifi ba ne, amma tunda ba misali an zo an same shi ya ce shi bai da lafiya, an kalli matar da matarsa ta ce ba matarsa bace, saboda in ya ce matarsa ce za a kashe ta. Ya ce saboda wannan yana ganin yana da laifi, amma manzala sallama ba ka taɓa samun wannan a tare da shi ba. Sahabbai suna yin laifi. A ina muka samu hadisan da in mutum yayi zina za a mai rajamu? Wa manzon Allah ya fara wa rajamu? Su ne daga cikin sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Qur'ani ma ya tabbatar da cewa in sun yi laifi sun tuba, Allah ya fi musu yake yi. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan. Kaga sahabbai aka sauka aka ce su ne wanda in sun aikata alfasha aw zalamu anfusahum, ko sun zalunci kansu, zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfiru lidhunubihim, sai su nemi gafarar zunubin su, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wanda yake gafarta zunubi sai Allah, walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Amma su sahabbai in sun gano sun yi laifi ba su dawowa su gaba da yi, tuba za su yi, sai Allah ya ba su mafita. Kuma mumini zai yi ba daidai ba, malami ma zai yi ba daidai ba. Shi sa Allah ya buɗe ƙofar tuba. Kuma Allah ya buga misali da manyan laifuka guda uku: na ɗaya shirka, na biyu kisan kai, na uku zina. Yace duk wanda ya aikata wannan idan ya tuba, Allah ba ca zai mai bai da zunubi ba, a'a, conversion Allah zai masa. Ma'ana Allah zai canja adadin yawan zunubin nan tunda kayi tuba na gaskiya, adadin yawan zunuban da ka ɗauka na kisan kai, na zina, na shirka, sai Allah sai ya canja su ya ce sun zama lada adadi kaza. Kaddara a ce zunubi ne miliyan 10 kake da shi, sai kai tuba, tuba na gaskiya, ba Allah ca zai ya shafe ba, a ce Allah ca zai tunda yayi tuba, tuba na gaskiya, wannan zunubin miliyan 10 na mai da shi lada miliyan 10, a sa mai shi a lalita ta lada. Walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Saboda Allah so yake kowa shiga aljanna. Dan malami yayi laifi, dama mai yin laifi ne, abinda ake so shine ya tuba ya koma zuwa ga Allah, amma ka a rusa dukkan alkhairansa. Wannan alkhairan suna nan, ai riko da su. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da zai fita daga cikin fitina shine in mun ji labari da jita-jita, to mu bincika mu tabbatar akan ka'idar in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wata qira'a fatafabbatu, an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Abu na biyar, kullum mu ringa hada kai, muna zama a cikin al'ummar musulmi guda ɗaya.
Kar mu yadda da rigingimu a tsakaninmu. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. In aka ce wannan al'umma gaba ɗaya ta Gayawa tana da manufa guda ɗaya akan wannan titin, ku taru kamar yadda kuka taru a masallacin nan, ku nuna gwamnati ga buƙatar ku, wallahi dole dole sai gwamnati ta ansa muku. To amma matsalar mu, siyasa ma ba mu iya ba. Wannan yana ADC, wannan yana APP, wannan yana NDC, wannan yana APC. Ba abin da muke sai muka ɗauki abin kamar addini muke faɗa da juna. Amma yau sai ka ga, za ga cewa Peter Obi baya zagin Tinubu, Peter Obi baya zagin Atiku, Atiku bai zagin Tinubu, Atiku bai zagin Peter Obi, su ma ba su zagin sa. In rayuwarsu suke yi, da wani za a mai rasuwa sai su je ta'aziyya, da wani zai samu matsala sai su je jajanta masa. Amma kai a unguwa, talakan talan, ba ka da ko sisi, kawai ka ringa rigima da mutane. Ga talauci, ga jahilci, kaga dole sai bala'i. Kawai ka zo kan layi kana rigima da mutane. Ka tashi da safe ba ka da karyawa, kai dama mai yiwa dan APGA ne, kawai sai kalli wani dan NDC ango ko ADC, ka ce wannan shine problem. Daga nan sai a fara hayaniya. Kaga mutum kawai ya fito daga gida da malum malum babu ya cike, yana cewa za a ci uban mutum. To akan me aka ci uban mutum? Su manyan da suke kwashewa, ƴaƴan suke karatu a waje, suke zama a gidaje masu kyau, motoci masu kyau, komai masu kyau, ba su rigima akan harkar ba. Kai me yasa kake rigima da wani? Me yasa? Akan me? In mun haɗa matsayin musulmai, za mu jawo kanmu amfanin da ba za mu iya jawo kanmu ba. Ya ƴan uwa, abu na shida, duk inda ake fitina ka nisanta. Kaga can ana rigima, can ana zanga-zanga, can ana tashin hankali, kar ka je, kar ka yadda ka je, ka zauna inda kake, fitinar ba za ta riske ka ba. Sannan abu na bakwai, mu yawaita ibada. Ba ma ibada. Yanzu wani a nan gurin yayi kai tunda azumi bai ƙara tashi da daddare ƙarfe 4, ƙarfe 4 yayi sallah, ya karatun Qur'ani, ya addu'a ba. Bahaushe ma yake cewa wai yaro ɓata hankalin dare kai suna. Wai wani yake cewa wa man nama kullal layli tarkan liwirdihi fakabbir alaihi arba'an limamati. Wai duk mutumin da aka yi sallah asuba a jam'i zai je ya kwanta, sai an yi kiran as-salatu ya raka'atul fajr ya zo masallaci a sallah asuba da shi. Yace to wannan gawa ne, kuma ya kabbara guda huɗu. Domin a cikin dare ne ake samun duk abin da ake samu. Ka auna, ka sa abu a gaba, ka tashi cikin dare tsakaninka da Allah ku gana, kai karatun Qur'ani, kai sallah, ka daga hannu ka roki Allah, wallahi buƙatar ka sai ta biya. Wallahi buƙatar ka za ta biya. Ba mu da yaƙini ne da Allah. In kana da yaƙini da Allah, za ga cewa komai Allah zai yi ma. Wata rana ina da buƙatar kuɗi 100,000, immediately da safe nake neman su. Na duba kudu da arewa ba inda zan samo su. Na tashi cikin dare, na yi sallah, na roƙi Allah. Na zo ina rubuta wani jawabi da zan yi a rediyo da safe, kawai sai na ga wayata ta haske. Ina duba sai na ga 200,000 a ciki. Sai na ciji yatsa na ce ina ma miliyan 20 na roƙa. Na ciji yatsa na ce ina ma miliyan 20 na roƙa. Ya ƴan uwa, abu na bakwai shine mu yawaita ambatan Allah, mu yawaita ibada, mu yawaita addu'a. Wannan ƙasar tana buƙatar addu'a, muna cikin hatsari. Mu tashi cikin dare, mu kaskanta a gaban Allah. Ya Ubangiji, duk wani shugaba da zai zame mana matsala, ya zame mana tashin hankali, ya cutar da mu, ya samu a bala'i, ya Allah, in akai yake, ya Allah, muna roƙonka Allah ya kau da shi. Ya Allah, in ba akai yake ba, zuwa zai ƙara jefa mu a matsala sama da matsalar da muke ciki, ya Allah, kar ka kawo shi. Alal aƙalli mu dage da wannan addu'a. Abu na takwas shine sai mun yi haƙuri, mun yi juriya. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye addinin mu, mu kiyaye harsunan mu, mu kiyaye jinanan musulmi da mutuncin musulmi da dukiyar musulmai. Mu yi riko da littafin Allah, mu yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu roki Allah ilimi da aiki da wannan ilimin. Duk labari na jita-jita idan an kawo wannan labari, mu ringa bincike, kar mu yaɗa jita-jita. Ya ƴan uwa, mu dage da addu'a, mu dage da aikata alkhairi, sai Allah madaukin sarki ya tsare mu daga dukkan fitina. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga dukkan fitina. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.